To madalla masu kallon mu, barkanmu da dawowa daga wannan hutu na takaitaccen lokaci. A halin yanzu mun shiga zagaye na biyu na wannan shiri, wato sharhin jaridu, wanda ke zuwa muku kai tsaye daga wannan tasha ta Kaftan TV Hausa da ke nan babban birnin tarayya Abuja, wanda kuke kasancewa da ni Umar M Gombe. To yanzu za mu fara zagaye na biyu tare da bakonmu, mashahurin mai fashin baki kan al'amuran yau da kullum, mai kuma sharhi kan harkokin siyasa da ma tattalin arziki, wato Hassan Sardauna. To Hassan Sardauna, barka da shigowa cikin shirin namu.
Malam Umar Muhammad Gombe da masu kallonmu da kuma hukumar gidan talabijin na Kaftan Talabijin a daidai wannan lokaci, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi barakatu. To mu fara da wannan babban labari wanda ya turnike ya kuma tada kura ya mamaye kusan lungu da sako da ya labarin wannan doka ta haraji ko kuma dokokin nan da aka ce an gyara su. Akwai saɓani ma na cewa ba waɗanda majalisa ta tantance ba ne, wasu na ganin cewa a'a shine, ko da yake fada shugaban ƙasan ma ta tabbatar da cewa shine. To yanzu dai daga ƙarshe dai an ce ƙarshen tika tika tik, shugaba Tinubu ya ce babu gudu babu ja da baya, duk abin da za a ce a kan wannan doka ko dokoki na haraji, shi ya san zai amfani Najeriya da 'yan Najeriya da tattalin arzikinta. Amma har yanzu akwai kura. Me kake ga ya sa 'yan Najeriya suke tsoron wannan haraji?
To shi na farko dai, a tsari na shugabanci a duk duniya, a mafi yawan ƙasashe da suke tinkaho da karɓan haraji ko kuma wani makamantan irin waɗannan dalilan, suna yi ne saboda dalili ɗaya zuwa biyu. Ko dai ba su da wata harka na tattalin arziki sai irin wannan harajin, ko kuma na biyu, irin duk biyun akwai, amma an kai matsayin da maybe abin da Bature yake cewa raw materials, ma'adinai kowane iri sun kare ko kuma za su kare, to sai a fada cikin wancan yanayin haraji domin ganin cewar irin an samu sauƙi cikin rayuwa na tafiyar da gwamnati. To duba da yanayi irin waɗannan ƙasashen da suke tsawala haraji a duniya, ai yawancinsu ba su da abin da su mika wa al'ummansu daga wancan
Ba ma'adinan.
Idan ka je Faransa, wani ma'adinai ke a ƙasar Faransa? Babu inda ake haka gold daidai da kwara ɗaya a cikin ƙasar Faransa, amma ita ce ina jin na huɗu wajen masu yawan gold a duniya a ma'ajiya. Ɗaya kenan. Na biyu, idan ka je Ingila, Ingila ba ta da wasu harkan da suke yi domin tattalin arziki da ya wuce irin masana'antu da kuma wannan harajin. To amma ka ɗauka har zuwa America, wadda ita tana da wasu wurare da ake haka fetur da wasu noma da makamantansu. Amma abin da zai baka mamaki da tsoro shine duk ƙasar da take yawan haraji, za ka waye gari idan ka je ƙasar za ka gane mutane gidajensu na gagaran su zama saboda yawan biyan kuɗin haraji, irin ko an yi ritaya ko kuma dai an zo ƙarfi ya ƙare, babu harkan da ake yi na samun kuɗi, sai a waye gari gabaki ɗaya ba za a iya ci gaba da biyan kuɗin harajin gida ba, sai kaga gwamnati ta anshe gida, sai ga mutane sun koma suna kwana a titi. To abin da nake so na ce shine, kamar mutum ne yana maganan babban birnin tarayya Abuja, wannan Abujan da ta zo ta tare a nan wurin, za ka san da cewar tun daga nan garin har sai ka je Roboci duka Abuja ne. Tun daga nan har sai ka je Gudun Ƙarya, Abuja ne. Tun daga nan sai ka je iyakar Buhari da Jere, Abuja ne. Duk irin waɗannan faɗin ƙasar. Saboda haka idan ka ɗauko mutumin da bai san darajan abu ba ko ya san darajan abu, za ka ga bambanci. Misali, an yi ministoci a babban birnin tarayya daban-daban waɗanda irin ba su tamfatsi ko ba su taɓa kayan mutane ba, amma wannan da ya zo za ka ga inda ma baka tunani ana gini wanda da aka ce green area, kuma wannan yankin da aka ce wa green area an ba su ne domin samar da wa birnin sanyi da wurin hutawa da irin dai nishadi. To sai aka waye gari an fitar da su, an rabe su, wadda yanzu kai abin da batu Bahaushe yake cewa daga kai sai mai tsaron gida tsakaninka da zafin da ake yi, ba inda zafin nan zai samu ya dan laƙe a itatuwa da shauransu.
Irin wannan ɗumamar yanayi.
Ɗumamar yanayi kuma gashi yadda yake. To idan ka zo kana maganan haraji.
Haraji babu laifi idan za a karɓi haraji, amma ya yanayin harajin yake? Irin bai kai matsayin a ce harajin da za a karɓa a Najeriya yawan ta kai irin abin da ake magana a kai ba. A na gaya maka irin ƙasashen da suke karɓan haraji, wani irin ƙasashe ne. Ban ce maka kar a karɓa ba, amma yawan kada ya tsawwala har ya tada hankali. To duk wani ɗan Najeriya da ka sani ya tashi ya kwana inda an gaya maka talaka zai samu sauƙi kusa ƙwarai, akwai inda talaka zai samu sauƙi da makamantansu. Amma in aka ce maka talaka da bai iya mallakan 800,000, to kai kana cikinsu ne? Duk mutumin da albashinsa ya kai naira 100,000 a wata, to ya shiga wancan harkan harajin da za a karɓa na kashi 15, tunda an ce daga miliyan 1 ne aiko zuwa sama. To mai 100,000 a wata a shekara ɗaya nawa kenan? Ya haura miliyan 1. So saboda haka wancan maganan kaga kenan za a baka dama da kuɗi da hannun dama, a karɓe ma da hannun hagu. To ina mafita a irin wannan duniya, duniyar da bata kai gacin ta tutiya da shauransu ba? Kai ne fa a nan wurin kake zaune, ka je an kai wa kawai Sokoto a yankin Jabo da kuma irin su Ofa a yankin Kwara hari, ba wani dalili da za ka iya tabbatar da, sai ma da aka kai da kusan awa 20 da wani abu ko 10, sannan gwamnatin tarayya ta ce da saninta. Wanda kuma abin da yake nuna maka shine mu dawo dai kuma kan harkan tattalin arzikin nan na harajin nan. Harajin nan, ina son ka san da cewar yawancin mutane masu saye da sayarwa, me suke saidawa da za su ba da harajin? Farko dai kana sa ran kana da ingantacciyar hanya. Akwai kwanan baya da na baro Kaduna da safe, saboda na kwana a Kaduna, zan taho Abuja. Dole na haƙura da hanyar Kaduna, na bi hanyar Kaciya Kwai, na bula ta Kifi, saboda an yi kusan awa 7 ko 8 a hanya ta cushe. Ana yan kwanaki kafin Kirsimati, ka san abin da ya faru a me ake da cewa Lokoja a jihar Kogi, inda aka yi kwana 3 motoci suna tsaye cak, sai da ya kai daidai da ruwan sha ya ƙare. Idan za ka sayi ruwa ɗaya pure water, sai ka ji abin da za a sai da ma. Ba abin tausayi a nan wurin shine da yara da mata sun fi zama jigata, matan ma ko masu juna biyu ko kuma masu jinin haila, wanda irin kai kasan suna buƙatar ruwa. To sai aka ce sun kwana 2 ko kusan 3 a cikin wannan yanayi. To ƙasar da take har yanzu annan ba za su iya gyara hanyoyinsu ba, su ne za su zo suna karɓan irin wannan tsulawa mutane haraji. Bayan wannan, ina son ka san da cewar muna da ma'adinai irin fetur, irin gwal, irin uranium, irin californium, irin su lithium, irin dukansu a nan. Ga wasu nan kusa da mu ma a irin su Kefi ɗin nan ko kafin Kefi.
Inda mu gama da waɗannan.
Yawwa, akwai mutumin da ya zo ya zuba jarin dala miliyan 400, kuma tsaro ya ce shi zai ba da tsaro da makamantansu a wannan jihar Nasarawa. Ko mako 3 ba a yi ba, kuma an ka je ka ga manyan mutanen da suka zama a kaddamar da wannan, to nawa za a samu a cikin nan wurin? Kai ka san akwai abin da Allah ya ɓoye a nan wurin. To wa'annan kuɗaɗen harajin wannan haƙon wannan ma'adanan, ina kuɗaɗen? Wannan rigiman da ake yi tun daga Katsina ka zo Zamfara, ka sauka Sokoto, Kebbi, Niger, Kaduna, har ka je Kogi da Benue, saboda menene? Ai saboda ma'adanai ne. Ai har nan Abujan nan in ka je bayan su dazuzzukan nan su Sharati da shauransu, za ga masu jan kunne suna ɗeben kayan ma'adinai suna safara, kuma duk lokacin da aka ɗebe su za a yi wata duniya da su. To idan haka ne, me yasa ba za mu yi ƙoƙarin mu yi shi yadda zai zama halattaccen harka ba ne, wadda ba wani mutumin da zai zo ya ɗebe mana arziki ya tafi ba tare da wani abu ba? To sai ka ji wani kalmomi irin waɗanda suke da wannan albarkatun, yaushe zaka je kana ɓata lokaci wajen karɓar naira 1,000, 30,000 a hannun Umar Gombe ko Hassan Sardauna? To ya ilahi alamina, mutane sun san haka. Wannan ne abin da yake ɗaga man hankali. Mai girman shugaban ƙasa, ba mu rena shi ba, ba mu kuma ce ba shugabanmu ba ne. Hasali ma kila ne ka san yadda nake a cikin tsarin. Amma abin da yake ɗaga min hankali, ka ce ko mutane sun yadda ko ba su yadda ba. To shi fa abin da nake tsoro shine a juri zuwa da tulu rafi, to wata ran yana fashewa. Wannan irin abun ya faru a ƙasar Kenya bara, idan baka manta ba, akan ai haraji.
Duk farin jinin Ruto.
Ruto sai da ya rena kansa, sai da ya kasance kaga an ɗauki minista ana jifansa kamar kare, wanda wannan abin tsoro ne da tashin hankali. To ba nan gizo take saƙa ba. Ya taɓa cewa idan ya ci zaɓe zai cire tallafin mai.
In an ga dama a yi zanga-zanga daga Eko zuwa Abuja, shi bai dame shi ba. Ya cire, mun gani. Ana cikin raɗaɗin wannan al'amarin, sai yanzu gashi kuma dama can kukan targaɗe ake yi, sai yanzu gashi ana maganan karaya ta taho.
Sai ga karaya.
To duka ka ɗauka wannan ana yi ne domin a taimakawa al'umma, amma a yi ta yin abun, ai wannan harajin an fara shi ne tun watan 6, watan Yuni idan na wannan shekaran da yake karewa.
watan 6.
Wai abin da ya rage ne kawai za a sabunta shi a watan 1 ga watan Janairu, nan da kwana 2 ko kwana 1. Abin da yake na tashin hankali shine a yanzu haka idan na yi cinikayya ko na yi transfer na naira 1,000 ko 2 ko 10 ko 20 ko 100, Malam Umar Gombe, ni za a ce an cire kaza, an cire kaza.
Gobe ne.
Kana zaune sai a ce an cire kaza, ka ga nan dubu naira 40 da kaza, can ka ga wani gu naira 25, nan gefe ka ga naira 50, irin makamantansu.
Shi ma wanda aka tura wa kuɗin, Ba ma lissafi ma.
Yo in sata ce, ai ana mana fashi da makami ne tsakar rana. Saboda haka dole mutane su ji tsoro da shauransu. Duk alfanun da wannan abin zai zo da shi, sai an ji tsoro. Kai ka ɗauka wannan cire tallafin da ba don Allah ya kawo mana ɗaɗaya tilo mai tamkar da dubu da asirin Najeriya da mu bai tonu ba, shine waye? Shine Alhaji Aliko Dangote. Ka ɗauka ba don ya kawo wannan matatan man fetur da yanzu nawa muke sai da sayan mai? Shekaran jiya zan taho, na sha mai a ɗaya daga cikin kamfanonin kannansa MRS, naira 739, wadda da kafin wannan kwanan nan an kai wajen naira 900 da wani abu. Yan mako 3 ma da suka wuce sun bige 1,000. An taɓa sai da mai naira 1,200, wanda ba su da rana. Da ba don wannan matatan man fetur ba, billahi lazi la ilaha illa huwa, da yanzu mai ya kai naira 2,000 ko ya doshi 2,000. To amma shi Allah ahadun, irin ina son ka san da cewar duk sanda kake ganin wani abu, to Allah yana da yadda zai yi maganin sa. A nan da ake cece ku ce cewar zai zama shi kadai zai monopolizing din kasuwar, ai dan uwansu, dan uwan shi ɗayan, dan kanan shi ma, Abdulsamad, yana gina matatan man fetur wanda zai bada wajen abin nan dala, abin nan barrel gangan man fetur 350,000 a wuni, kuma shi ma a kwana a tashi zai iya ƙara yawa. To idan kuma akwai wa'annan, ai akwai wasu wanda da ba su kai wannan ba, masu bada wajen ganga 100 ko 200. Idan ka ga lissafin kafin zuwa man kamfanin man fetur na shi Dangote, ina son ka san da cewar a Afirka, a ƙasashe kusan mu ne na ko takwas ne ko tara, bakwai ne a lokacin yawan samar da mai. Akwai masu samar da tun shekaru aru aru irin ganga 200,000, 300, da irin su Algeria, su Masar, irin su Tunisia da Morocco. To ya ilahi alamina, irin wayannan daman muna da su, kuma wayannan kamfanonin suna biyan kuɗaɗen me ake cewa haraji, sannan a zo a samu ana tsabga mana.
Gaskiya to Allah Allah ya kyauta.
akwai matsala nan gaba kaɗan. Amin.
Bari mu je, da yake muna da labaran da dama, mu je ga dambar wannan ta tsohon ministan shari'a kuma babban lauyan gwamnati a Abubakar Cika Malami, wanda jiya aka tura shi tare da matarsa da ɗansa zuwa gidan yari na Kuje, kuma wanda za su yi wannan hutun na sabuwar shekara, ko mu ce bikin sabuwar shekara, don sai ranar 2 ga wata za a ma fara tunanin ko akwai yiwuwar a bada belin nasu ko a'a. Me kake ga ya haɗa biri da gada inda har aka shigo da iyalansa ciki? Tuhumarsa shi kaɗai bata yi ba, sai an shigo da iyalansa, ko da a ce suna da laifin, shi bai isa ya tare ba.
To wannan farko dai a matsayinmu na musulmi sai mu ce kalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, domin wannan musifa ce, wannan abin a tausaya mishi ne, ko da me yayi a baya gwamnatance, wanda kuma muna sane, domin idan wa yake da suna irin su Ibrahim Magu ba su mutu ba, Allah na nuna musu wani abu da ba su taɓa tunanin zai faru ba a kwana-kwanan nan. Shi kuma ya irin shi tsohon minista, wato Attorney General Abubakar Cika Malami, shi ma kila irin yana ganin darasi. Abin da yake daga min hankali ko ke damuna shine, ya gaskiyar magana guda ɗaya, idan harka ta kai har iyalinka, to kalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. A idan ma'ana ana zargin da ake yi ya tabbata cewar ai wayannan mutanen akwai inda sunan nakin su kila ya bayyana akan wasu harkoki ko na Kadarori ko kuma na kuɗaɗe, shi yasa irin aka kama su, ko ba gane ba. Wannan al'amari abin a ce mishi tir ne. Dalili kuwa shine duk in ma baka da gaskiya, a ce baka da abokai, baka da aminai, har sai ka cuso iyalinka, irin musamman mata da ya a da ɗa.
Aminai.
Wannan abin tashin hankali ne wanda irin wannan bayan Allah ba su ci ba su sha ba, ka je ka rubuta sunayensu ko kuma ka abin nan, su kuma suna ganin kila wani abin burgewa ne. To sai yanzu ne idan abu ya tabbata, in 'ya'ya ne su gane ubansu barawo ne, idan kuma mata ne ta gane ashe mijinta tsohon barawo ne. In ko ba haka ba ne ba, to sharri ne, sai mu ce Allah ya yi mishi. Amma abin da yake daure min kai, a cikin kadarorin da ake bayyana cewar yana da su, akwai wani masallaci da aka nuna ni a unguwata ce a Kano, Tudun Fulani.
Kano, Wanda aka ce an kashe wajen
miliyan 85 a wannan.
Ko,
To wannan dai masallacin ko miliyan 5 din bai wuce haka ba.
Na sama.
Eh, wannan ka faɗa ka ƙara ka ce ni Hassan Sardauna na gaya ma wannan.
Kawai zuzuta
To idan kuma wannan masallacin da idan na ga hotonsa, na kuma san hoton, ko da aka yi ake yanzu haka kusan kullum abokaina nan suke irin shirin gymnastic, motsa jiki. Kuma irin to unguwa ta ce ma na gaya maka, na yi sallah a wannan dan masallacin ya fi ina irin abin da marigayi Sheikh Jafar Adam yake cewa, ko irin masallacin nan da ake cewa Allah ga naka. To Allah ga naka ne ake maganan miliyan 85. To anya ba a yi zuƙin ta malle ba? To idan haka ne,
Sauran kadarorin ma.
Ina mishi uzurin cewar akwai bita da kulli a cikin al'amarin. In dai wannan masallacin miliyan 85 ne, to ni Hassan Sardauna ina gaya maka ina mishi uzuri akan wannan.
To sauran ma kila duka
Kawai dai abinda ban ji daɗi ba shine sako 'ya'yansa da iyalansa, matansa a cikin wannan harkan, wanda ya nuna cewar mutane ba su da amana, ba yarda. Duk abokan da yake da su, duk 'yan uwansa da yake da su, ba a ji irin wannan ba, sai ma a irin mu ake yi. An taɓa yin wannan a kan tsohon shugaban jam'iyyar PDP ne ko kuma ministan tsaro, in ban manta ba, Bello Haliru. Shi ma an taɓa zuwa da shi da ɗansa. Akwai kuma wani wanda aka taɓa zuwa da ɗansa, shi ma na manta ko shi waye ne. Amma abin da yake tada min hankali, duk mutanen nan mutanen arewa ne. Bayan mutanen arewan ma yawanci musulmai ne. To idan ko musulmai ne, ku kuka san abin da Allah ya haramta, ku kuka san abin da Allah ya halalta, domin Allah ya ce Yawa, da Sule Lamido, tsohon gwamnan jihar Jigawa.
Ina ga Sule Lamido.
To idan har za a yi wannan abubuwan, a faɗi cewar Allah ya ce, Annabi ya ce, kuna jin wa'azi, kuna zuwa masallatai, kun san wannan abin tun kan ka zama gwamna, ai ka yi karatun allo ko ka yi islamiyya ko kuma kana jin wa'azi, amma a ce maka wai kana da wani abu da za ka yi har a kai matsayin a yi maka wannan irin ɗibar karan mahaukaciyar wadda kai da iyalanka a kai ka gidan yari. Lillahi wa rasulihi, ana cin mutuncin mu 'yan arewa, ana keta haddin addinin musulunci 'yan arewa. Domin wannan al'amarin bai man daɗi ba, kuma ba abin alfahari ba ne ba. Amma ko ma menene, muna addu'ar Allah ya sa ba gaskiya ba ne, domin ai shi uzuri baka cewa mutum mai laifi ai sai ya tabbata mai laifi.
Tukun yanzu bincike ake.
Domin idan ka duba abin da ya faru jiya, ya ɗau hankalin mutane da yawa, kuma ya shammaci mutane. Na tabbatar baya tunanin ajiyan nan zai kwana gidan kaso.
A baya.
Domin ai babu wani alamu na hakan. Amma kawai a cikin shari'ar ko kun ce sabanin hankali ne.
Sabanin hankali.
To idan sabanin hankali ne ko mun ganta jiya, mu ba za mu iya cewa komai ba. Amma abin da muke addu'a, ka san addu'a ta, Allah ya raba yaro da yari kuma ya raba doki da kaska.
To Allahumma amin. Mu shiga jihar Kano a gurguje kafin mu buɗe layukan waya. Na ga an ma fara kiraye-kirayen. Wannan dambarwa ta Kano yau Laraba ake jin cewa a dai jita-jitar da ake ta yadawa, kuma biri ya so ya yi kama da mutum, cewa gwamna Abba Kabir Yusuf zai koma a jam'iyyar APC.
Kama da mutum ko?
Duk da dai an samu tangarɗa da batutuwa da dama, wanda har ma wannan guguwa ta yi awon gaba da kujerar shugaban jam'iyyar na NNPP ya Hashimu Dungurawa, wanda duk na ga ya ce wai har yanzu dai shine halattaccen
Hashimu Dungurawa. shugaban jam'iyya.
Shin kana ga akwai yiwuwar Abba Kabir Yusuf ya sauya sheka ba tare da ubangidansa Kwankwaso ba?
To, a mun hango ko kuma mun jiyo can daga nesa shi Madugu Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso yana faɗin wasu maganganu masu kama da hakan. Ɗaya daga ciki ya ce yana da labarin wasu za su tsallaka titi, amma idan za a tsallaka titi a kula da mota. Kuma wanda suka taɓa yin wannan irin Ba su taɓa yin nasara ba. Duk wanda za su ci amanar Kwankwasiya, to butulcewa Kwankwasiya, to ba sa yin nasara. Wannan sako ne. Kuma a can baya ya taɓa cewa ana ta cewa su koma APC, APC nan, ya ce to shi bai ga dalilin da yasa za a koma APC ba. Idan muka je mu menene namu? Bi ma'ana kaga babu wata magana tarbibiya wanda za ta sa su bar jam'iyyar NNPP su koma APC a nashi ɓangaren kenan. Sannan na biyu, bayan hakan ya faru, mun hango director protocol tare da shugabannin ƙananan hukumominsa, wato na Rogo, suna faɗin cewar a yi haƙuri, al'umma su je su roƙi Abba Gida Gida da shi da mai girma madugun tafiya a taho a tafi APC domin a taimaka wa al'umman jihar Kano. Wannan na ce la, in dai dan taimaka wa al'umman jihar Kano ne, a gaya mana abin da aka fasa yi a jihar Kano. Mai gida Bola Ahmed Tinubu yana ba jihar Kano kudinsa na wata-wata, yana ba jihar Kano kudinsu na ƙananan hukumomi, bai musu kwange ko irin hana su sisi ba. To menene kuma na cewar wai a'a saboda a taimaka al'umman jihar Kano?
Amma to amma wasu na ƙirga waɗansu na kasu da ake ganin akwai tarnaki da barazana idan bai koma ba, kamar misali sarki biyu a jihar Kano da ake ganin a matsalar siyasa ce, kila da zai haɗe da uwar jam'iyya duk ire-iren waɗannan tarnaki.
Wannan son rai ne. Ko a wace jam'iyya kake, idan kana son ka yi adalci ka sani. Ai rashin adalci yake kawo rudani. Ka yi gaskiya ka ga abin da zai faru. Bari in gaya maka wata magana. Kalmomin da Kwankwaso ya faɗa a baya, ya ce mahaukaci tuburan ne zai koma zai yi APC a shekara 2027. Kaga duk wannan abin yana ajiye. Ya kuma ce irin shi ya ma dan taba shugaban kasan, dan a lokacin da ake kamfen ya ce irin mai fitsari ne a wando, idan baka manta ba. A record na nan, babu wani abu.
Ko Ganduje ma ya ɗauko waɗannan.
Yawa, duk waɗannan maganganun ya taba mutane a jam'iyyar APC. To idan da akwai alkunya a siyasa, idan ba dan siyasa biyan bukatan kai bane ba, a dawo a ce menene? Domin me? Ai ba dan al'umma bane kawai, dan aƙida ne, ina dan ra'ayi ne, irin biyan bukatan kai ne. Ma'ana irin siyasa da ake magana na aƙida babu ita a nan ciki. Amma akwai wasu 'yan Kwankwasiya da ake cewa scholars, wani shugabansu ya fito ya ce za su tafi da Abba Gida Gida ne ko wani abu makamantan haka, amma tsagen su sun fito sun ce a'a, duk inda Madugu yake kafarsa kafarsu. Saboda haka su kasan makafi ne, su asalin 'yan Kwankwasiyan
su ba sa gani musu gora.
Yawa, to a wannan karan in ma wasu kuma sun ce wasan kwaikwayo ake yi. Abinda shi Kwankwaso ya a baya, ya bar irin sagagi a jam'iyyar PDP, yana na kasata, ya koma NNPP, yana son ya haka a wannan karan. Amma abin yana iya zama gaskiya tunda ai dan adam ne. Dalili kuwa shine ita jam'iyyar NNPP tana da matsala, kuma kotu ta fi gamsuwa da wancan ɓangaren mai kayan mai ake cewa marmari. Wannan mai gida da alƙalamin ba shi da makoma. So saboda haka
kila za a sha mamaki.
Abba abin da yi, inda ba zai bar APC ba, idan ya bar APC ni bai bani mamaki, NNPP ya koma APC bai bani mamaki ba, domin makoma yake nema yadda zai iya tsira. Amma ba maganan wai don al'umma bane da shauransu. Duk abin da ake wa kowane gwamna na APGA da na Labour, duk Tinubu na ba su kuɗaɗe. Hasali ma ka san nawa ne bai wa jihar Zamfara irin abin da ake cewa intervention a wannan lokacin? Naira wajen biliyan 120 ne ko biliyan 100 da nawa ne ya ba Gombe, naira biliyan 100. Idan kuma ƙananan hukumomin su ba 14 ba ne, amma ya ba wa Kano biliyan 29. Idan ana magana don ba ka jam'iyyar nan, don me zai sa ya ba jihar Zamfara naira biliyan 126, ya ba Gombe naira biliyan 100? Ai da Gombe za a ba 100, a ba Zamfara 100, a ba wa'annan 120. So idan ko haka ne, tun da komai na tafiya daidai, kaga ba maganan kawai al'umma ba ne.
Eh, to amma yanzu ban tare numfashi gaba, mu kaddara Kwankwaso jagora da shi Abba Kabiru sun dawo jam'iyyar APC, me zai faru da ɓangaren Ganduje? Kana ga za a samu maslahar tafiya tsintsiya maɗaurin ki ɗaya, ko me ake hasashe?
Ba za a samu ba. Duk abin da wani zai faɗa, abin da Bature yake ce kai quoting ɗina, ka je ka ce Sardauna ya faɗa wata ran, ba za a samu ba. Dalili kuwa kaga mutum uku, da amarya da ango da talauci, ba sa zama a ɗaki ɗaya.
To haka da talauci, to sai ya fita ya bar ɗaya.
Amarya da ango To me ya kawo talaucin a cikin haɗuwar?
Yawa, ai fitina ita ce talaucin a tafiyar, saboda ɗaya daga ciki yana da haƙuri, ɗaya kuma ya iya tsokana, yana kuma shi ba abinsa, ai la sharika lahu ne shi a tafiyarsa, sai dai a bi shi, ba baya bin kowa. Ɗaya kenan. Na biyu, ina son ka san da
Amma ba shi ke da gwamna ba?
A to, idan shine da gwamna, ai yanzu a tafiyan da ake yi a jihar Kano, ai shine jagora, shine leader, haka ne? Amma yanzu da ya dawo APC, dokar jam'iyyar APC ta ce gwamna ne jagora. Kaga akwai Sanata Jibrin Barau, wanda shi mataimakin shugaban majalisar dattawa ne, amma gwamna na gaba da shi a harkar nan. Kaga Ganduje tsohon shugaban jam'iyya ne, shi ko wancan tsohon gwamna ne, tsohon minista ne. Shi shugaban jam'iyya ya fi minista girma a jam'iyyar da kake. So saboda haka idan ba a ce shi ne jagora ba, sai Kwankwaso ne zai zama jagora. To sannan na biyu, kila Kwankwaso yana son a bashi mataimakin shugaban kasa ne kila, ko kuma mataimakin a sanata a bashi mataimaki, ko kuma shugaban Senate. Amma ba ka san dai ba zai samu shugaban Senate ba, saboda ai shugabancin Najeriya daga kudu take. Ko da an dawo karo na biyu, dole za a ɗauko daga kudu, domin in shugaban kasa ne daga arewa, to mataimaki zai fito daga kudu, sannan Senate president ya fito daga kudu, speaker ya fito daga arewa. Haka ake wannan. To me nake ƙoƙarin in ce a nan wurin shine, ko ma menene, irin rashin haƙuri yake kawo mai aka shuka. Tafiya dai ta baro jam'iyyar NNPP zuwa APC za a yi. Idan ka saurari ɗan sarki jikan sarki, Alhaji Abdullahi Abbas, shugaban jam'iyyar APC na jihar Kano, ya ce suna lale marhaba. Amma ban san ko ka saurari shi Ganduje ba a cikin kalmominsa.
To ya yi shagube.
Ya akwai shagube masu yawa. Wannan shi yake nuna ko dai ba za a yi tafiya ba. Kai, ina son ka san da cewar ina maganan da waƙar da Dan Kwairo yayi, ya ce ga kare da kura, ga bunsuru da rago, an ce sun kama hanya. Ya ce wanda ya faɗi wannan maganan, ya ce to tafiyan nan tana da wabi, domin lalle wani zai kasa ga hanya. In wani ya dawo, wani ba zai dawo ba. To ga kura, ga kare, ga bunsuru, kana jin wani zai dawo? Ai ba zai dawo ba. Amma dole ne idan dai APC nan za a shigo ta yanzu da kuma Kwankwaso, na tabbatar maka akwai wabi a cikin APC.
To lokaci alkali, muna dai wa ɓangarorin duka fatan alkhairi. Allah ya kai mu kuma lokacin mu ga irin wainar da za a toya. To masu kallon mu, yanzu fagen ku ne, za mu dawo gare ku don ba ku dama shigowa cikin shirin ku tofa albarkacin baki, tambaya ko ƙarin haske akan waɗannan manyan batutuwa da muka tattauna. Amma kafin haka, bari mu ɗan tafi hutun takaitaccen lokaci. Idan muka dawo, shirin zai ɗora. A dakace mu.
Hausawa kan ce abu na gari farin jinin al'umma. A yanzu haka gagarumar tashar talabijin ta Kaftan TV ta fara yada shirye-shiryenta da harshen Hausa. Masu ilmantarwa, faɗakarwa, nishaɗantarwa da ƙayatarwa, waɗanda suka ƙunshi ingantattun labaru da rahotanni da harkokin siyasa, tarihi da al'adunmu, sana'o'i, fina-finan Hausa da waƙoƙinmu na gargajiya. Haka zalika da shirye-shirye na musamman domin mata da matasa da ƙananan yara. Tashar Kaftan TV za ta riƙa yada shirye-shiryen nata zuwa ko'ina a faɗin duniya tare da ƙwararrun ma'aikata da ingantattun kayan aiki na zamani. A kan tashar tauraron ɗan Adam ta Star Times a channel DTT 142 da DTH 414. Ina 'yan uwa ma abota shirye-shiryen Hausa. Tashar talabijin ta Kaftan TV ta yunƙuro da ƙarfinta domin gamsar da ku. Tashar Kaftan TV, sabuwar duniya a tare da ku.
Hausawa kan ce abu na gari farin jinin al'umma. A yanzu haka gagarumar tashar talabijin ta Kaftan TV ta fara yada shirye-shiryenta da harshen Hausa masu ilmantarwa, faɗakarwa, nishaɗantarwa da ƙayatarwa, waɗanda suka ƙunshi ingantattun labaru da rahotanni da harkokin siyasa, tarihi da al'adunmu, sana'o'i, fina-finan Hausa da waƙoƙinmu na gargajiya. Haka zalika da shirye-shirye na musamman domin mata da matasa da ƙananan yara. Tashar Kaftan TV za ta riƙa yada shirye-shiryen nata zuwa ko'ina a faɗin duniya tare da ƙwararrun ma'aikata da ingantattun kayan aiki na zamani. A kan tashar tauraron ɗan Adam ta Star Times a channel DTT 142 da DTH 414. Ina 'yan uwa ma abota shirye-shiryen Hausa. Tashar talabijin ta Kaftan TV ta yunƙuro da ƙarfinta domin gamsar da ku. Tashar Kaftan TV, sabuwar duniya a tare da ku.
To aka yake, masu kallon mu, barkamu da dawa daga wannan hutu na takaitaccen lokaci. Mun shiga zagaye na uku na ƙarshe, inda kuma za mu ci gaba da karɓar lambobi ko wayoyinku daga sassa daban-daban don jin ta bakinku. To Sardauna, barkanmu da dawa.
Barkanmu da
To na'am, ga muna da mai kira akan layi. Assalamu alaikum.
Amin wa alaikum assalam wa rahmatullah. Alhaji Umar Gombe tare da babban bako na muku barka da safiya.
To Abubakar dan Hausa, ya Kwanta Gora?
A lafiya na wallahi.
To madalla, muna sauraron ka.
To alhamdulillah, babban bako ya shiri, Allah saka masa da alkhairi, amma sai na ga babban bako ya shiri da ba da sata ansa da fargaba duka gaba ɗaya guda biyu.
To wanne da wanne?
Wani bari fara da cika malami. Ai Hassan Sardauna, bai kamata ka ce ba ka ba da sata ansa don na gaba ka ba shi ba, don shi ruwa sun riga sun haɗe shi. Ka ce ai me ina abokanka ko makamancin wani abu, ai da su ya kamata wanda ke da niyyar ina abin da yi ka ba shi sata ansa. Kamar yanzu za a yi a nasu ai duk wanda Allah muke yi, duk wanda ya cuce mu kuma duk wanda ke da hannu Allah ya zama mana da shi. To sai ya za ka riƙa fara wannan na gaba sata ansa gada a kama iyalan gashi duka ko amma ko wani sauran su je kurkuku ai daidai. Sanda ake jin daɗi ake kira kai kana ina sanda.
Tun da aka tabbatar nuna in ya zo shi shugaba a jiha, to abin da ya kamata da Ganduje su masu Barau Jibrin su wane ne, ku dawo ku ga gwamna biyayya. Ai magana a ce ga wani ba zai yi biyayya ba, bai matsayin wani ai ba da taso ba. Tun da dai an yarda da in dai ka zama shugaba ka dawo.
To ai kana ji na ɗan Hausa?
Ina ji.
Hasashe ne yake yi ai cewa akwai yiwuwar ai abu kaza zai iya faruwa.
Umar Gombe, hasashen shi ai yana nuna cewa bai kamata wani ya bi ba. Misali.
Oh, haka ya nuna ko haka ka fahimta?
Haka ya nuna. To yana da kyau ya ce kowa ya bi. Ana jira a gani idan gwamnan nan ne ya adalcin da zai yi. Shi magana Kwankwaso ba a ƙyale shi mu haddasa gehe. A maganar da shi gwamna ake yi wannan kan duje ko kai wane ne ko wane ne, ku dawo ku yi a wurin gwamna.
To.
Shi ke nan da kamata su yi. Ba a ce wai ya taɓa riƙa party chairman ba, wai ya girmi sanata ko wai wane ne gaban wani, kaga duk haka yanzu ne. Su haka su dole su ba su bari Kano ta zauna lafiya. Abin da ya kamata su haka su ba da shawara don Allah za mu yi haƙuri mun samu kasuwa mu zo mu biyo daga baya ana sau da kawa mu ciyar da jihar Kano gaba. Ne ce me aka fasa da ciyar da jihar Kano gaba akwai a
To muna godiya ɗan Hausa.
Ai shugaban kasa ya je Kano.
Eh.
Amma inda ya je ƙari ne kuma ƙari ne ƙari a Kano. Ina muku fata alkhairi, Ubangiji Allah ta
To Allahumma amin. Ɗan Hausa, kila Sardauna zai ce wani abu in ka. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah, babban yaya.
Na'am, Allah ya taimaki shugaba.
Da haka yake, Mu'azu Shu'aibu Adam, ciyaman na riko na jam'iyyar PRP na jihar Filato.
To barka da shigowa cikin shirin.
Babban yaya Sardauna, Allah ya saka da alkhairi.
To amin.
Amin ya rabbi.
Wato mun ji abubuwa duk da suka jarida ta ɗauko, amma ba zan tafi kan dokar harajin nan.
To.
Wato Allah ya ji kan wani mai adabin Hausa.
To amin.
Sai da na ce musu za ya zame sarki. Suka ce zancen giya ne ya ce to ga zancen giyan ya zo daidai da na malamin birnin Zazzau. Saboda menene a lokacin wani ne zai zama sarki.
Wannan Mamman Shata ke.
Sai aka ce a rabu da shi, ai zancen giya yake, ya je ya sha giya shi ne ya bu. Sai kuma daga ƙarshe sai Allah yi wannan ɗin da ya zama sarki.
Haka ne.
Shi ne yake mayar musu da martani, to mu kazalika mu ba giyan muka sha ba. Amma tun da mun san jam'iyyar APC ba ta zo da alheri ba. Jam'iyyar APC ba tausayin talakawa ba ne a gabanta. Jam'iyyar APC ba ta san damar ta ba balle hagu. Jam'iyyar APC abin da ta ga dama shi take yi. Haka tsohuwar tafiya ta tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari aka yi ta. To haka Bola Ahmad Tinubu ya zo shi da bakin shi ya ce inda ya tsaya Buhari a nan zai daura. To amma abun mamaki, unfortunately ji Bature, min al'asaf ji Balarabe, abun takaici ji Bahaushe. Sai ka rasa wai shi ɗan Najeriya nan wai ina hankalin shi yake ne, ina basirar shi yake?
Yanzu ciyaman, me kake so a yi?
Dabarar shi take. Ai abin da muke so a yi shine talakawa mu fito tsayuwa irin tsayuwa ta ne daka. Mu ga mun yi ƙoƙari da ƙarfin mulkin Allah da addu'o'i mun kawar da wannan gwamnati akan shugabancin nan. Amma matuƙar muka sake sagada sagada ta ɗibe mu, muka karo da 'yan gada-gada da ke barin mutum a gada. Wannan gwamnati ta Bola Ahmad Tinubu ta koma, billahi lazi la ilaha illa huwa, ɗan Najeriya sai ya nemi bizan wata ƙasa ya rasa.
To, Allah ya kyauta.
Matsali da hukuma da azaba da wannan gwamnati take gallaza mishi.
To Allah ya kyauta. To Allahumma amin. To shugaban PRP na rikon kwarya na jihar Kano, Haji Mu'az kenan, wanda ko da yake kai ba za a yi mamakin kalamanka ba saboda dan adawa kake, amma dai na san watakila kafin kiraye-kirayen su sake ci gaba da shigowa, ban san ko za ka tofa akan maganar dan Hausa kuma shi wannan Haji Mu'az.
Dan Hausa nawa ne. Da abin da zai ce ba zai dame ni ba, amma ai ba inda na ce ba za a bi abin nan ba. Cewa na yi ba in dai za a zo da Kwankwaso da Abba a dawo full page na APC, to za ta fashe. Ba za ta fashe saboda Abba ba ne, a'a, saboda shi mai gidan ne.
Ya ce wai kai ka nuna cewa kwata-kwata ma ba kamata a bi.
Ai Abinda na faɗa shine Duk mutumin da ya sani har nan nuna maka cewar ai gwamna, ko kana so ko baka so, a jiha shine jagora. Saboda haka maganan ma ba za a bi ba, ba wannan bane ba. Amma abin da nake so ka sani shine duk wannan dalilan kila shi yasa ma mutane suke zargin Rabi'u Musa Kwankwaso ya yi zaman tsayuwan dirshe ne a baya domin lokaci ya yi ya shigo jam'iyyar. Amma duk wanda ya san shi ya san baya bi sai dai a bi shi. To kuma dole ne yanzu ya shiga layi. To in ko ya shigo, zai so abin da yake so ya ɗebi komai. Ka san shi farautan kura ne. Idan aka ta yi farauta ya dawo, za a yi rabo. To nashin, ko ba gane ba, ya riga ya ɗibe nashi.
To ya ɗibe rabonsa.
Yawa, ga nashi, ga na 'ya'yansa, sannan ga na wawa kuma a gabansa. So in ya ɗebe su, sai ya ce kuma to a yi wawan kuma da za a yi a gabansa har da shi kuma. To haka ne tsarinsa yake, ai ya iya.
To amma bari mu kaddara wata, ko kuma mu ɗauki wata fuska da ake cewa farraka ce ta faru tsakanin su, za su raba gari ne. Haka zai iya yiwuwa?
Wannan kuma ai dan adanci ne, domin ai yanzu shi dai Abba ya ja bakinsa ya kulle, irin ya yi ma bakinsa makulli, bai san ya ce
Ga nan wani kiran nan, bari mu ji. Assalamu alaikum.
Alaikum salam wa rahmatullah.
Na'am, bismillah, muna da muke tare?
Ina ma bako barka da zuwa.
To yana amsawa.
Da fatan kun tashi lafiya.
Alhamdulillah, daga ina ake kira? To wannan ma ya tafi, na ga akwai ɗan tangarɗan layuka ɗin daga waɗansu sassa. Wato likimo ya yi shi ko Abba Kabir bai fito gaba gadi ko kuma a ƙarara ya bayyana.
Akwai wasu abubuwa da suke bayyana ayyuka.
Ayyuka da ke bayyana.
Ayyuka ke bayyana me yake faruwa. Da Ganduje ya tashi batawa da Kwankwaso, 'yan majalisar jiha da shauransu duk sun cire jajayen huluna.
Haka ne.
A cikin wannan harkan kaji wanda ya ce zai cire jar hula?
A babu.
To menene tabbacin bayan Kwankwasiyan tashi ce? Har ma sai da ya ba Ganduje barazana, ya ce Ganduje in ya isa ya cire hularsu a ranar ya ajiye.
Eh, lalle ko.
Na san ka tuna wannan.
Eh,
To wanda ya faɗi haka, ka san abin da ya taka. To a cikin wannan tsarin duka waɗannan mutanen, daga ciyamomi wajen 33 da suka ce a fice, da 11 da ba suka cewa kome, da mutum biyu ne ko nawa ne da suka ce kar a fice, wanne ne mutum ɗaya kaga ya cire jar hularsa? Babu wanda ya cire. Wannan maganan ai na sama ne ke dukan na ƙasa. So wa'ancan masu zargin cewar ai wani dubarudu ake so a yi wa mutane, shi yasa idan sanin hali yake sa ai kare ya ci alli. Shi yasa ka ji wancan dattijan Ganduje yake wannan shaguban da wannan harbin iskan, domin ai ya san hali. Da bai san hali ba ne sai a yi abin da kake tunani. To amma shi shugaban jam'iyya, kila a dokar da aka bashi daga sama ya anshe su, shi yasa ya fito ya faɗi wayannan kalmomi, kuma ya koma ya natsu ya gaya za a fito.
Amma shi yana da alakar da za a bashi doka daga sama?
Shi shugaban jam'iyya? Kana shugaban jam'iyyar APC, kuma APC take da gwamnati. Yanzu kai ba ga alamun girman a to ai wannan magana ana iya tsallaka Ganduje, ko kuma da ko da Ganduje ya sani ko ba gane ba.
Ta hannun dai shugaban jam'iyyar ne.
Ta shugaban jam'iyya za a ji bayanansa. Shi shugaban jam'iyya ai mai ladabi ne ga jam'iyya, duk abin da zai faɗa ba zai saba wa jam'iyyarsa ba. To amma ba ga abin da ya faru jiya a jihar Kano ba? An ce maka daga mazaɓa an cire shi Hamisu Hashimu Dungurawa. Na gama wani yana faɗin ko shugaban caucus ne ko menene na karamar hukumarsa, ya ce tun da ya zama Dungurawa ya zama shugaba, za ka ga mutane suna an san 'yan jam'iyya sababbi. Shi bai taɓa an sa karɓan ɗan jam'iyya sabo ba, sai dai ya kori 'yan jam'iyya. Yana ta faɗin su Kawu Sumaila, su waye, su Abdulmumini, kuma ka san gaskiya yake faɗi.
Sai kora.
Sai kora, babu abin nan, kwamishinoni da shauransu. To idan wannan maganan lissafi ce kake so ka yi, ai magana ta tabbata. Har an ma yi sabon shugaba, duk da shi ya kafe ya ce shi har yanzu shine shugaban jam'iyyar NNPP na jihar Kano. Duba da ganin halin da jam'iyyar NNPP take akan shari'a, kana iya cin zaɓen a karɓe maka. To don me yasa Abba ba zai nemi mafita ba? Ai makoma Abba yake nema. Ai akwai hankali cikin tsarin.
Akwai.
Wannan shine gaskiyar magana. Ko kai ne, abin da Abba yake so ya shi zaka yi. Kuma shi jagora ba mamaki, ai ba faɗa ake yi da shi ba.
Kawai dai kila likimo ne ya shi ma ya are kalman dan uwansa ya yi dan shiru da shauransu, duk da dai yana yan sako maganganu masu dan nauyi da dan karsashi da ke iya sa mutum ya ji kamar ana taɓa mai mutunci. Wannan shine. Amma dai Abba ya ƙi ya ce kome. Kawai akwai maganganu irin na baya, "Abba tsaya da kafarka." Har inda Abba ya fito ya ce mutanen masu cewa "Abba tsaya da kafarka", kalma ce da take da, menene ake cewa, harshen damo, tana da ma'ana sama da ɗaya. Wani ma ana nufin Abba ka butul cewa Kwankwaso. A ya faɗi wayannan kalmomin, ya ce shekarunsa 40 da kaza da shauransu, amma sai ya manta akwai waɗanda suka yi firamare da Kwankwaso tun 1967 suke tare, amma daga ƙarshe an rabu, irin su Alhaji Aminu Dabo. To idan ka duba sai ka ga duk abin da yake faɗi wasu sun riga shi. Kawai dai lokaci kake jira, kuma lokaci ake sallata. Kawai dai abin da nake so in ce, in ne musu addu'ar kada Allah ya sa dabarun su ya zama irin na faduwar butan ɗan tasha.
To Allah ya kyauta.
Amin.
Alhaji Hassan Sardauna, muna godiya ƙwarai da wannan gudumawa da wannan lokaci a daidai wannan. Muna kuma barka da ganin ƙarshen wannan shekara, da fatan Allah ya sada mu da alkhairan da za mu, wato sabuwar shekara kuma za ta zo da shi.
Sai dai kuma kuɗin haraji.
Eh to.
Cikin alkhairan da Allah zai kawo kenan. Za ka biya kuɗin haraji ko ka shirya ko baka shirya ba.
To masu kallon mu duka duka anan za mu dasa aya a madadin bakon namu, wato Hassan Sardauna, sai kuma ku da kuka bugo kuka ba da taku gudumawa, musamman Abakar Dan Hausa da kuma Mu'azu daga Plateau, wato shugaban riƙo na jam'iyyar NNPP, wanda kuka tofa albarkacin bakin ku. Kiran wato tangarɗar na'ura ta hana wasu da yawa samun daman shigowa. A madadin Mr. Obed wanda ya naɗi wannan shiri, yayin da Febo ta sada mu da ku, ni Umar M Gombe da na jagoranci shirin nake cewa mu wani lafiya, ma'asala.